Idan mace ka tambaye ta namba, ta tambaye ka cewa, "Me yasa kake son namba na? Me yasa kake so ka karɓi namba na?" Yawanci maza zai ga suna susan kai, zai rasa me zai faɗi. Dole ne, kamar yadda na gaya maka, sai kana da dabaru yadda za ka yi magana, yadda za ka maida magana wa mace. You understand? Akwai maganan da mace za ta yi, za ka maida mata in a sarcastic way, ka maida mata da habaici. Akwai wanda za ka maida mata da tsokana, akwai wanda za ka maida mata da abin dariya. Sai ka kashe answer da take so ta baka. You understand? Idan mace ta tambaye ka cewa, "Me yasa kake son namba na?" Answer biyu za ka bata. Because mace ta san cewa namiji in ta tambaye shi cewa, "Me yasa kake son namba na?" zai yi shiru, zai rasa me zai faɗi, ko kuma ya ringa bayani. "Ai ina son namban ki ne," ya ringa ta bayani na shirme har ya shiga shirme ma bai ma san me ya faɗi ba. To answer biyu za ka faɗi. Idan ta tambaye ka, "Me yasa kake son namba na?" Ga answer da za ka bata. Na farko shine, "Why do you want my number? Because my motor, my car does not have a number plate." You understand? Me yasa kake son namba na? Saboda mota na bai da number plate, shi yasa nake buƙatar namban ki. Ba abun da kake nufi ba kenan. Ka yi ne ka bata dariya, za ta yi dariya. To daga nan kuma ba za ta ƙara tambayan ka ba. Ka kashe wannan maganan kenan. Za ta baka namba, sai ya zama na cewa ba za ta ƙara kawo magana makamancin haka ba. Wannan hikima ne irin na fahimtar ƴa mace. Dole sai kana da hikima kamar yadda na gaya maka. Idan kana so ka yi magana da mace, dole sai kana da habaici, ka iya tsokana, ka iya ba da dariya, ka iya ba da labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi. You understand? Kuma kana da tsari, kana da dokoki a soyayyanka. To, you understand? Za ka ji daɗin zama da mace saboda ka fahimce ta. Ka gane? Answer na biyu shine, ita tambaye ka, "Me yasa kike son namba na?" Idan zan tambaye ki abin da ya fi ƙaranci a gare ki, ki hana ni, ina ga kaman ba abin da zan ƙara tambayan ki kuma ki bani. You understand? Za ta yi shiru, ba wani tambayan da za ta ƙara yi maka kuma. In ka yi mata wannan, idan ta tambaye ka, "Me yasa kake son number ta?" In ka ba ta wannan answer, to shi kenan. In tana so ta baka number za ta baka, in kuma ba ta so ta baka number ba za ta baka ba. Shine gaskiyan kenan. Dole ne ka san akwai tambayan da mace za ta yi maka. Idan ta yi maka wannan tambayan, to in kai wasa in ka amsa shi, za ka amsa shi da kwafsi. Kamar yadda na gaya muku cewa idan kana hira da mace, ko a TikTok ne, ko a WhatsApp ne, ko a social media ne, ko a zahiri ne, idan tana tambayan ka answer, "Me yasa kake so na? Me yasa ka zo guna? Me yasa, me na maka?" All this answer da zai zama za ka yi bayani, ko kuma answer da zai zama yes or no. Kar ka yadda ka ba da wannan answer. Answer yes or no za ka yi kuskure. You understand? Za ta tambaye ka, "Me yasa kake so na?" You understand? Mm-mm. Har yanzu tukunna ban fara son ki ba. Ina nan ina karantan ki tukunna. Idan na gama karantan ki zan yanke hukunci. Ka zama unpredictable. Har yanzu tukunna ban fara son ki ba tukunna, amma ina da tabbacin nan gaba zan fara. You understand? Ina nan yanzu ina karantan ki tukunna. Kafin in ce wani abu zan tsunduma cikin soyayya, amma har yanzu. You understand? Tana so ka bata answer, kai kuma ka canja magana, ya koma magana, ya koma wani iri, ya koma wani iri. Ka zama kana da confidence, kana da kwarjini, because sai wanda yake da kwarjini ne zai amsa, zai yi wannan magana. Sai wanda ya zama grandmaster chatter, wanda ya zama ƙwararren wanda ya iya chatting da mace, wanda daman shi already ya ƙware, baya tsoron abin da zai biyo baya. You understand? Yana magana da mace with confidence, yana magana da mace da jarumtaka, ba tsoro a cikin harkansa. To sai wanda ya zama wannan zai ba da answer. Ni meye ne matsayina a gunka? Ke sakatariya na ne. You understand? You understand? Ina magana da waye ne? Kina magana da yaron Buhari na farko. You're talking to first president of yaron shugaban ƙasa na farko, first president son. You understand? Duk duba, where are you? Kana ina ne? A ina kake zama? Ina zama a Sambisa Forest ne. You understand? Kai dai kamar yadda na gaya maka, su mata suna son mutumin da ya iya ba da dariya, ya iya tsokana, ya iya hiranka kar ya zama all the times boring.
Ya kake lafiya, ya gida lafiya, ya mama lafiya, ya aiki lafiya. Kullum hiranka lafiya, lafiya, ba wani abu sabo. Haba ai za ta gaji da kai mana. Wanda ya ƙware kuma ya san lokacin da ya kamata ya yi amfani da wani method ana kiranshi pull and push. Pull shine kuna cikin chatting da mace ka tsaya da chatting ɗin, ko ka bar ta a blue ko ka bar chatting. Push shine ka yi chatting. Kar ka ringa rubutu da yawa. Duk mai rubuta rubutu da yawa an fi controlling ɗin shi. You understand? Duk mai saurin yin rubutu yana da gaggawa, za a yi saurin rabuwa da shi. Duk mai rubuta da yawa za a yi controlling ɗin shi. You understand? Duk wanda ya bada time da yawa shi yake jin haushi. Because a chatting, yanda mata suke chatting, mata basa bada lokaci. Haka kawai kuna cikin chatting da riga ta sauka kuma ba za ta ce maka sai anjima ba. Mata are very intelligent, sun understanding game na relationship. A game na relationship ba wanda zai yi beating ɗin mace. They are very smart. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗina, da Allah akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Da Allah ya je ya danna min subscribing. Allah sa mu dace. Ina neman 100,000 subscribers ne. Ya shiga kawai sai ya danna min subscribing insha Allah. Videos ɗina yanzu duk za su koma YouTube insha Allah.